Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. So kamar yadda wasu suka sani, wasu ma ba su sani ba, wannan bidiyon ne za mu yi shi ne akan N-Power da kuma yadda za ka yi processing ka ga ka samu ko baka samu ba. Da farko, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel tamu, muna faɗa ma da ka danna mana alamar subscribe. So kamar yadda kuke gani, wannan shine asalin fuskar website ɗin N-Power. To kwanakin baya, idan ba ku manta ba, an ciccike N-Power, sannan an ɗibi wasu, wasu kuma ba a ɗauke su ba. Ma'ana wasu sun samu, wasu ba su samu ba. Federal Government ta ba da umarnin a ɗauki N-Power a cikin wanda ba su samu ba na wanda suka cike a wancan karan. To a baya idan ka san ka cike N-Power ba ka samu ba, in dai Gmail ɗin da ka cike yana nan, ko kuma wannan application ID ɗin da suka baka lokacin da ka cike, in dai tana nan, to za ka iya amfani da su yanzu ka sake dubawa ka ga sun baka ko ba su baka ba. To idan bidiyon nan ya same ka, ka hanzarta ka je Google Chrome, ka shiga website ɗin, ka sake dubawa ka ga ka samu ko baka samu ba, domin gaskiya suna sake ɗiba sosai, ana samu sosai yanzu. Kuma gaskiya wannan ba abu ne da zai ɗauki lokaci ana yi ba, da wuri za a yi a gama, saboda duk wanda ya samu daga baya za a kira shi ya je ya yi thumbprint a mara wannan cike-ciken da ake yi, sannan kuma za a kira shi daga baya a je a ba shi training. Ka ga duk abu ne wanda zai ɗauki lokaci. Kuma duk wanda bidiyon nan ya same shi, da Allah ya yi sharing ɗinsa domin 'yan uwa su amfana. To idan ka shiga website ɗin N-Power, za ka ga dukkanin wannan bayanan. To in ka ga dama za ka iya tsayawa ka karanta. Sannan bayan ka gama karantawa sai ka yi scroll down. Idan ka yi scroll down za ka ga wurin da aka rubuta "go to login", sai ka shiga nan. Zai nuna ma wannan fuskar ta "login to your NASIMS account". To bayan ka shiga go to login ya kawo ka wannan fuskar, sai ka yi scroll down ka shiga can ƙasa. In kai ƙasa ƙasa za ka ga wurin da za su baka damar sa Gmail ɗinka ko application ID ɗin da suka baka. Yauwa, gashi nan kamar haka. To gashi nan an sa email/application ID. To a wannan wurin da aka rubuta email/application ID, za ka iya sa email ɗin da ka cike da shi, kuma za ka iya sa application ID ɗin da suka baka in case ko da ka manta Gmail ɗin naka. Amma dai ka tabbata ma ka yi da Gmail ɗin. Yauwa, gashi nan a nan za ka sa email ko application ID. To bayan ka sa email ɗinka ko application ID ɗinka, sai ka zo ka sa password ɗin da ka yi amfani da shi lokacin da za ka cike N-Power. A wannan wurin gashi nan na mara alama wurin da aka sa enter password. To za ka sa password ɗin a nan. To idan kuma ka manta password ɗinka ne, za ka iya shiga wurin da aka rubuta forgot password. Yauwa, shi ma gashi nan. To za ka shiga wannan wurin idan ka manta password ɗinka. In kai forgot password za su baka damar ka ƙirƙiri wani ka sa wani, in dai an tabbatar da Gmail ɗin naka ne. To bayan ka gama wannan kuma sai ka shiga processing. In kai processing, idan ka samu za ka ga sun ma congratulation. To ƙarshen bidiyon kenan. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu.